Shi zance ne ake da masu hankali da masu imani. In aka ce ka faɗi annabi, abu ne mai sauƙi, faɗi mursali abu ne mai sauƙi, amma in aka ce faɗi waliyi, an tada ma hankali. Saboda kamar yanzu a tura ka cikin gari ne, a ce da Allah je ka nemo mana da ɗan Karota da ɗan sanda da civil defense da mu. Tambaya nake yan uwa, da Allah waye zai fi samuwa da wuri? Na'am? To da Allah ita gwamnati wai da ɗan sandan farin kaya da ɗan sanda na zahiri, waye ya fi mata aiki na ɓoye wanda tafi jin daɗi, wanda samun kwanciyar hankali? To abin da yanda abun fa yake, shi mursali da annabi za su fito su ce mu mursalai ne, mu annabawa ne. Amma shi wali ana kai wali ne a haka ne. Da Allah ko waiwai kake ji ana cewa wani ɗan sandan farin kaya ne, sai aka tura ka ka gan shi kace wai da Allah kai ɗan sandan farin kaya ne, ya zai ce maka? Na'am? Sai ce ma a'a. To wannan kaman haka ne, din an ce maka wannan waliyi ne, to ɗan sanda ne na farin kaya. Saboda haka wanda ba aikinsa ba ne, ba ya da alaƙa da abin da ya shafi tsaro, da Allah ya za a yi alaƙa da shi, ya za a yi ya san shi? Amma da Allah idan da ba shi da hankali ya ce tunda mun samu labari kai ɗan sandan farin kaya ne, yanzu kai ne, he zazzagi gwamnati, ya dake shi, ya abin da Allah mai zai gani? Ai sai ya gwammace mishi ya daki ɗan sanda na fili da fili kwance hankali. Shi yasa shi Annabi Muhammadu ya ce Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Amma ba za ka ga man adali nabiyan faqad azantuhu bil harbi ba. Kuma abin mamaki shine shi wani lokaci abin da za ka gane wani waliyin shi ya san shi waliyi ne, amma kuma mutane ba san shi waliyi ba ne. Wani kuma a'a, mutane ne suka san shi waliyi ne, kuma shi ma ya san shi waliyin ne, kuma haka ne waliyin ne. Wani kuma a'a, shi wata ko ya san mutane su ba san shi waliyi ba ne, amma fa waliyin ne. Saboda haka kaga abubuwa ne duk na ɓoye. Kaman a likita ne ya ɗebo jini yake leƙe-leƙe ya ce ya gano kaza a ciki, ya gano kaza a ciki. Da Allah kai ya aka yi kai da idan kai duba bai gani ba? Ba ka da wannan ilimin ne, kuma kai ba ahalin ilimin ba ne. To saboda haka in ka kiyaye, daga muminanci ake farawa sannan a tafi inda ake so a yi magana. To kaga ordinary musulmi shi ba ma zai san me ake faɗi, in ana faɗi ma sai ya ji kamar ma wani abu ake faɗi daban. Yanzu kawai likita ya duba a ciki ya ce elements ɗin guda kaza ne, mun yi sirifo mun gane immunity ɗin kaza ne. Ba haka kawai za ka riƙa jin shi ba. Ko mai hankali din ya duba, in irin hankalin shi ne, ai kawai jan jini ya gani, amma shi ma likita jan jinin ya gani. To haka ne misali, kamar haka ne fa abin da ake so a yi magana a kan shi. Kaga abu ne wanda sai ya hada da imani da hankali da nutsuwa, sannan za ka iya fahimta abin da ake so a faɗa. Bari in ba da misalai guda biyu wanda kila tun da ba zai yiwu a faɗi ba ne. Shi sirrin ma asali ma ba sirrin faɗi ba ne, kawai dan dai ana taron farin ciki ne za a haɗu wani abin da zai ma 'yan uwa amfani, ya ƙara motsar da abin da kake da shi dama haka yake. Misali, duka waliyan Allah gaba ɗaya suna da yawa, ba wanda ya san adadinsu sai Allah, kuma a ɓangarori daban-daban, ɓangaren masu ibada, ɓangaren makaranta ƙur'ani, masu ƙur'ani, ɓangaren sufaye, duk kowa an samu wulaya gwargwadon yadda matsayin yake, gwargwadon abin da za a bashi. Amma duka in aka yi zagaya aka ƙare aka ƙare, za a koma gidan Shehu Tijjani. Saboda haka duk wani waliyi tun daga Annabi Adamu har zuwa yau ɗin nan, in dai waliyi ne, wato ko Shehu Tijjani ke masa madadi. Abinda za ka gane a duk da ka gane a kaman a ce Kainji ne, akwai high tension da ake haɗawa Wasu suna ba da wuta zuwa gari kaza, wasu gari kaza, wani gari kaza. Amma duk in an koma, duk an kare Kainji za a koma. Amma kuma akwai manyan tashoshi kamar irin na Kaduna, irin na ina ne, kamar na cikin Bokawu na duk dai manyan tashoshi ne. To su ne irin manya-manyan waliyai. Misali, a Sidi Abdulkadir yana Ihsanul Iman, Shehu Tijjani yana Ihsanul Ihsani, hal jaza'ul ihsani illa ihsan. Saboda haka in ka kiyaye daga zamanin Sidi Abdulkadir a abin da ya yi baya, Sidi Abdulkadir ya yi ta musu madadi, ya yi ta musu madadi, har yana cewa kadamai ya hata ni ala raqabi kullu waliyin. To kafin bayyana Shehu Tijjani ne sai ya ta musu madadi, ya ta musu madadi, ya ta musu madadi. To da ƙarshe, a ƙarshe duka sai aka ɗauko wayar, sai aka zo aka jona ta a kwamfutar Shehu Tijjani. Kenan in ka je banki ka kwamfuta da yawa, duk kowa yana yin, mai biyan kuɗi yana biya, mai duba matsaloli yana dubawa. Ƙarshe duk in sun ƙare sai su tafi ofishin manaja. Duk abin da aka yi a branch ɗinsa ya sani. Daga nan kuma sai ya tafi main branch ɗin nasu, babban head office ɗinsu. Sai ya tafi can wajen regional manager, daga can ya wuce can head office. Wanda da mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da komai shi an sa a cikin mulkinsa. In tsuntsu da tsuntsu suka yi faɗa, ƙaransu wajen Annabi Suleimanu. Mutum da mutum aka samu matsala, ƙaransu wajen Annabi Suleimanu. Da maciji da maciji suka yi faɗa, ƙaransu wajen Annabi Suleimanu. Da tsuntsu da mutum in ta haɗo su, in aka zo ƙara wajen Annabi Suleimanu. Ina fatan an gane. Misali, dan kada ce to ya me ya haɗa tsuntsu da mutum kuma? Bari mu bada misali. Abin da yawa, duk abin da ke faɗin kowanne akwai dalilai. An fahimta? Saboda haka banda Annabi Suleimanu, waye kaji an ce hatta hidimarsa ba'ari aljanu ke yi? Ai kaga babu. To amma misali, tunda na faɗi wata nukuda guda ɗaya, bari in ɗan faɗi wani abu. Misali, akwai bawan Allah da wata tsuntsuwa da ake cewa cilo kowa ta zo ta yi gida a gidansa, akan bishiyar gidansa. Daga ya ga 'ya'yan sun fara girma, sai ya ɗauko su ya yanka yanka mai 'ya'yansa, sai ya gasa musu ci. Abin ya ishe ta. Yana nan a cikin Almustadraf fi kulli fannin mustadraf, wanda zai duba. Saboda haka kara wajen Annabi Sulaimanu, sai a kira shi a ce wannan fata ta ƙara. Aka ce haka ne. Ya ce kada ka ƙara, ya ce insha Allah. Suna ƙara ƙwari, ya kuma yankewa, ya kuma cinyewa. Aka kuma na biyu, na uku, ta zo ta faɗa ce wannan mutumin baya jin magana, amma za a yi maganinsa. Bari aka tura aljannu cewa daga zai hau ya taɓa mata 'ya'ya su karere shi kuma daga fada. To Allah ya taimaki bawan Allah, sai shi kuma har zai hau, Allah ya tsare shi, sai ya dan samu gurasa ya sadaka, sai ya hau ya ɗauko ya cinye, ya gasa wa 'ya'yansa, aka cinye lafiya. Ta kuma zuwa ta fada ta faɗa, ta ce ya kuma cinyewa fa. Aka ce to ina aljannun da muka aika? Sai ga mala'ika daga gurin Allah, ya ce ai albarkar sadakar da ya yi shine sai muka ɗauke mala'ika wannan muka jefa shi bayan duniya, wannan ma bayan duniya. Shi aljanna mala'iku aka aiko albarkar sadakarsa. Kaga ya nuna maka Annabi Sulaimanu kenan yana shari'a tsakanin tsuntsaye da mutane, tsakanin waye da waye, duk wata dabba Allah ya mallaka masa. To amma da Allah, ka taɓa ganin wani mursali mai mu'ujiza irin tashi? Saboda haka sai ana nan, ashe za a yi ta. Shi kaga in tambayarsa aka yi, aka ce waye mai matsayin da ya fi kowane matsayi, ko kai aka tambaya za ka ce Suleimanu. Ko Suleimanu aka tambaya, shi ma ta zai ce Suleimanu ma. Amma sai Allah yake so ya nuna wani abu, sai aka fara masa nuna masa abubuwa na Allah ɓoyayyu da yawa ne. Farko sai tsuntsun gidansa da yake nuna inda za a haƙo ruwa, da ya je yawon duniya ya dawo, sai ya samu annabin Allah yana cewa to yanzu ni na zama malami, in ji tsuntsu. Daga inda aka fara kenan. Duk har ramun hauka ne zub da yau, ba abin da ake so ana so nan an fara sa shi ya zama cikin sigarul ahbab ne shi Annabi Sulaimanin. Da aka fara mai imtihani da farko, sai aka fara haɗa shi da tsuntsu, ya fara ce masa ni fa malamin ka ne. Yana cewa Waji'tuka haddu bima lam tuhit bi, ni yanzu na haɗe da wani ilimi da baka da shi. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na je birnin Saba'i, na zo da wani labari na sakankancewa. Saboda haka yanzu sai dai ka tsaya ka saurara. Yanzu tsuntsu ne zai riƙa gaya wa wannan annabi mai wannan mu'jiza cewa ya san abin da bai sani ba. Na'am, ƙarshe dai dole dole Annabi Suleimanu sai da ya bi wannan tsuntsun. Ya ce to menene? Ya ce ai wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Ya ce na je na ga wata mai mulki, ga ta da wani gadon mulki, ga kaza, ya ta bashi labari. Sai ce don wannan ma atani Allah ai kare ma atahu. Sai ya watsar. Sai ya ce wajadtuha wa qaumuha yasjudu lishamsi min dunillah, na same su da ita da mutanen ta bautar rana suke. To nan fa an taba zuciya annabin Allah. Ka gani da ya tashi zai kaga yanzu a nan waye ake, waye malamin? Tsuntsu. Na'am. Saboda haka ƙarshe shi aka aika da takarda ya kai mata, ya jefa mata, da Allah ya so ta da arziki, haka yan wali yake dama. Sai ta ce ulqiya ilayya kitabun karimun. Girmama wannan sai Allah ya musuluntar da ita. A gurguje yanyankewa nake. Ta zama mata mursali, ta zama mata Annabi Sulaimanu. Duk dai abin da ya faru ya faru dai, tunda ba tafsiri ba ne. Duk da waɗannan abubuwan da yake yi, to sai aka zo mulki ya motsa, mu'jiza ta motsa. Ya ce to ni yanzu ba haka ba, a ɗauko gadan ta ga ita ma bata isa ba. Aka yi zaman fada cewa yaya za a yi, ya za a yi. Sai ga wani babban aljani ya ce ni zan iya ɗauko maka, in je da safe kafin yamma na ɗauko na kawo. To ya yi dam yake ga lokacin bai daɗe ba tunda suna hanya, ita tana hanya, kuma ana so a ɗauko gadonta a kawo, kuma tafiya ce mai nisa. Saboda haka akalla tafiya kwana 40 zuwa, kwana 40 dawowa. Saboda haka sai wani bawan Allah, wani sufu-sufu wanda ake ganin sa kaman ba kowan kowa, bawan Allah, sai ya ce to ai in dai abin har sai an kai, he an kai can da safe a tafi a dawo da yamma, a zauna fada har a sannan za a tashi fada a kawo. Ya ce a'a, ni ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, ni kuma zan kawo magaran kafin ka rufe idan ka buɗe. Sai ya ce kaman haka, yana buɗe sai ga mustaqiran inda shi kanshi da ya gani ya ce haza min fadar rabbi liyabluwani, dan ya jarauce ni. Ya gane ka Annabi Sulaiman hatta turuwa ka ga san yana jin wannan tana cewa qalan namlatun ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhum la yash'uruna. Kaga duk in ka bi abubuwan da aka tara wa Sulaiman da yawa ne, amma kaga Sulaimanu shi kanshi ya san ba shi da ƙarfin mu'ujizar ɗauko wannan gadon a cikin ƙiftawar idanu. Ka gani? Amma in an zo wajen mulki da abin nan da Allah, wannan bawan Allah sufin za a sa shi a ciki? Da Allah waye kula ma da shi? Na'am. To saboda haka kaga harkar wulaya, kaga harkar asiri da faɗi. Shi kuma wannan gashi Annabi Suleiman da kaki, shi kuma Ibn Marhaya ina kaki? To haka wulaya. To wai Ibn Barhayan can ba amun sa'ukun halakun yasun din da ya amfani da ita, wasu malaman sun ce ya hayyu haka yi mu ne ko ma yaya ne, ka gane mu midduhu Tijjani ba. Duk in ka juya ka juya, sai wannan wayar tashi inda ya samu madadin da wani Shehu Tijjani. Ka gane kaman Kadiru, shi ma Annabi Musa aka ce waye ya fi kowa sani? Ya ce ni ne. Aka ce wai wai wai, kai da kanka ko? Aka yi tafi makaranta. Shi ma aka tura shi wajen waliyi, aka tura shi wajen waliyi, yana tafiya ya ɗauki almajirinsa Annabi Yusha'u, shine Fatahu din. Suka yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, an gaji, maimakon a bari abin a samu a sauƙi, shi da kanshi ake laƙallaki min safarina haza nasaban, mun sha bakar wahala a wannan tafiya ta neman ilimi ce. Ai abin da ya faru ya faru dai, saboda a nuna masa wajen waliyi za shi, mataccen soyayyen kifi mai gishiri wanda sai ci. Ka gane ai, kawai da ya ji za a gurin waliyi sai Allah ya mai rai. Atina ga da'ana laƙallaki na min safarina haza nasaba.
Shikenan, daga ɗauko abinci ya ce a'a, ai annabi shi ce ni yana kallon shi aka rawa kallon, ai tsalle ya faɗa ruwa, kuma ruwan duk inda ya bi sai ya sandare. Ya ce ai wannan shine abin da muke nema ai. Saboda haka suka dawo, saboda an ci gaba da fasara ayoyin da zai cinye lokacin, ba a je inda ake so a je ba. Ƙarshe suka bi wannan kifin suka je inda wannan wali yake. Allah da ikonsa, Annabi Musa da Yusha'u suna zuwa suka gama suka ce salamu alaikum. Sai wani irin almajirai irin kola-kola suka ce kai, haba malamai, wani irin mutane ne ku? Irin ne shi maza mai wace muku ana sallama a makaranta, makaranta zo zama ake, wani irin jahilai ne ku? To daga zuwa gidan wali kuma annabin Allah wanda ya ce ya fi kowa ilimi, ana zuwa ya ce to algata malam, na zo a koya mini karatu, na zo ne. Ya ce halitta biyu ka al'antu allimani min ma ullimta rushda. Sai ga shi na ce innaka lan tastati'a mai sabra, ba za ka iya haƙuri ba, kai ba za ka iya haƙura a tafi da kai a zuci ba, kai so kake a yi magana da zahiri, ba za ka iya ba. Iya cewa kai ba asbir ala ma lam tuhit bihi kubra, iya za a yi ba zan iya haƙuri ba abin da ban sani ba, ina so a sai in kasa haƙuri. Kaga in ka kiyaye fa, shi da karan kanshi ya gaya masa abin da ke zuciyarsa ne ba. Daga zuwa saboda wulaya sai Kaduru yana gaya wa abin da yake zuciyar Annabi Musa, kuma ya san ya gaya mai gaibun da Annabi Musa ba zai iya haƙuri ba, kuma ya iya haƙurin. Fandalaka ta izara ki ba safina fakaraka, yana hawa jirgin ruwa kuma ma dan ya san za a yi, sai da ya ɗauko sanho ya sa mai takobi, ya sa mai gatari, ya sa mai shebur, duk ya haɗa masa ba, ya ce to a riƙe wannan. Kaga da wa yake riƙe kaya? Yusha'u. Yanzu shi Yusha'u da aka zo gidan Kaduru sai aka ajiye shi, aka bar shi cikin almajirai. Shi kuma sai aka karɓi da kayan sai koma, shi yanzu ba ya da almajiri. Shi yanzu Musa gaba ɗaya ya tashi ma ba shi da almajiri. Da kaga yana da almajiri Yusha'u, shi ke riƙe kaya, shi ke riƙe abinci, shi ke riƙe komai. To yanzu ya zo gidan waliyi, shi an ajiye risalarsa gefe ɗaya tukunna. Saboda haka ya zo gidan waliyi sai aka ce masa to kai za ka riƙe waɗannan. An gane? Ma'ana an maida shi ma yanzu almajiri. Saboda haka ana tafiya ya ce kai zo bismillah, ba ni gatarin nan. Ana ba shi gatari sai gashi ya fara balle allunan jirgin ruwa. Ya kasa haƙuri, ya yi magana, ya ce ya haka mutanen nan sun ɗauke mu don Allah, sun yi kaza, sun yi kaza, kuma ka ɓata musu jirgin ruwa. Ya ce kai ban gaya ma dama ba za ka iya ba. Ya ce to na yi shiru, ba zan kuma ƙara ba. Saboda haka ana tafiya, sun sauka jirgin ruwa, suna tafiya kawai sai ga 'yan yara, sai duba na cikin su kyakkyawan ciki, sai ya ɗauke masa kai. Sai ce ah, ya za ka yi kashe rai mai tsarki ba ta yi komai ba kawai haka nan? Ya ce a'a, ban gaya maka ba dama za ka. Ya ce eh, wannan gaskiya ba maganar da za a kare za a ƙyale ka bai lagai shi an nukura, abin da dole sai amma inkari ne ka zo da shi magana a ce wai nan ba za a yi magana ba. Kaga ya fara kin biyayya kenan. Duk da haka ya ƙara ban gaya maka ba za ka iya ba. Ya ce to shikenan, yanzu dai gaskiya daga yanzu idan na ƙara ma wani abu, na ƙara faɗin wani abu, to shikenan abin da za a yi ka sallame ni. Sai to shikenan suka tafi. Suna shiga gari suka nemi a ba su abinci, aka hana musu, a ba su masauki, aka hana musu. Kawai shikenan ya so ga kuma kawai suna tafiya sai ga wata katanga wato ko za ta faɗi. Ya ce aikin Allah ya same mu. Suka tashi suka gyara katangar. Aikin ba zai yi ba ne saboda karatun da yawa ne, yanyanke karatun ake ne. Saboda haka he ga su Annabi Musa ya gaji da aiki, ga yunwa. Ya ce to ai da ka ga dama laushi ita lataka alaihi ajira. Ya kamata mutanen gidan ga mutane a gidan su ma da muka musu aikin ba wanda ya mana sannu, ba wanda ya ba mu abinci, ba wanda ya mana komai. Ya kamata da a zo a yi yadda za a yi dai su ba mu wani abu a ladan aikin ya kamata a biya mu. Sai ce to qala haza firaqu baini wa bainik sa'una bi uka bitawil mal tasdi alayhi sabra. To wannan kenan. Sai su baye suka ce ba duk matsalar da aka samu, shi ba Annabi Musa da ya kasa cin jarabawa ba fa a koya mai komai ba. Karatun wilaya da ya zo koya, Saboda ya kasa haƙuri, ba a koya mai ko ɗaya ba. Yan uwa, dai an yi shiru. Abin da kawai aka yi, abu ɗaya aka yi, aka ce karatun Musa ne alaihi salatu wassalamu bai nana karatun ba, bai haddace ba. Karatun shi ne bai haddace ba. In ji wannan aiki, in ba haka ba yanzu gaba Annabi Musa, in ba gidan wulaya ba, ina za a zo a yi wannan aiki? Aka ce wai karatun shi fa, karatunsa shi Annabi Musa, shi wanda ya fi kowa sani, to shi kanshi karatun shi bai ma haddace ba. Aka ce to kaman yaya? In ji sufaye suka ce to ai idan magana ce ta fasa jirgin ruwa ya hallakar da mutane, sanda mahaifiyarsa ta haife shi ta sa shi a akwatu, jirgin ruwa ai an san yana tsaya akan ruwa, akwatu in an tsoma ta a ruwa tsaya take, to aka sa shi a akwatin katako kuma bata nutse ba. Ya aka yi bai kiyaye wannan karatun ba zai yi magana akan wannan? Aka ce bai haddace ba ne. Aka ce to in kashe mutum laifi ne, fa kaza hu Musa fa qada alai, shi kuma iya da ita an wannan ne. Aka ce shi ma yayi, da ya riƙe karatunsa wancan da bai tambayi wannan ba. Aka ce to shikenan, idan taimako laifi ne, imra'ata ne ta zuda ne, qala ma kadubu kuma qala ta'ala niski hatta sirr yawo abu rashakun Kabiru ɗin nan. To shi wannan kuma da ya taimaki wannan hanuna da safura ayan Annabi Shu'aibu, wai tambaya, shi nawa aka biya shi, kuma nawa ya ce a biya shi? Shi ya ce ya yi don Allah ne, don da ya shayar da su ma sai koma inuwa ya zauna. Kaga baya nufin a biya shi. Ashe da ya haddace karatunsa, da ya haddace karatunsa, da ma bai ce me yasa aka yi haka ba. To kaga yanzu a nan, yanzu da Allah mursali, saboda ina magana da wanda yake a makamin Islami da yana karatun shi na shari'a, yana waye waye waye, zai wata magana. Da Allah mursali kan shi yanzu da ya zo koya mai karatu aka yi can kuma a abin nan can ma mursali, annabi mursali mai mu'jiza da yawa, shi ma nuna masa abin da ba zai iya ba aka yi kokwa. Kaga Annabi Musa yana tunƙaho da ilimi, yanzu anan yayi ilimin da Allah. Wato ko Annabi Sulaimanu yana taƙama da tasarifi, da Allah ba a mai tasirifin da shi ba zai iya ba. To shi yasa ana magana wali, wanda bai san shi ba kawai bai san shi ba. Kuma dan Allah, idan ba dan wulaya wani abu bace, ba zai yi bane a yi ta ɗaukowa abin ne da yawa. Da Allah idan ba ya za a yi Annabi Muhammadu da kanshi ya ce wai in ya ga Uwaisul Karni zai ce masa addu'a, shi ma duk wanda ya ganshi ce masa addu'a, banda akwai wani sirri na ɓoye. Na'am, yanzu banda wulaya ya za a yi yanzu kamar Iskandariya, Zulkarnaini rana ɗaya fa ya zagaye duniya. Zai yi wannan. To duka abin da nake so ku gane, a dukkan mursalai gaba ɗaya, wanda mursali ne ya fi kowane mursali? Na'am, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. To ku kula, dukkan annabawa da dukkan mursalai saƙon wa suke isarwa? Na'am, wai za ka zina bisa nabi ina za ka duba. Saboda haka saƙon manzan Allah, manzan Allah ne ke musu madadi kai tsaye. To saboda haka shi kuma Shehu Tijjani sai manzan Allah ya mai alfarma tashi. Saboda haka duk waliyi shi kuma duk inda waliyi yake, ko mun kankanta shi ko mun girmansa, Shehu Tijjani ke masa madadi. To auna idan ba waliyai ba, ƙananan waliyai haka suke wannan Ashabul Kahfi ɗin nan misali, ka auna kare ya bi su, in an mutu aka yi bacci aka mutu shekara ɗaya biyu, mutum ai bushewa yake ma, in bai riɓe ma bushewa yake zama yadda zai zama. Amma da yake albarkar su waliyai ba sa mutuwa, to na tare da su ma baya mutuwa. Saboda kawai sai gashi kare Ashabul Kahfi ya bi su, shi ma ya rayu tare da su, kuma shi bai mutu ba. Irin mu'jiza, irin bai karama da take tare da su, sai gashi ma yana tare da ita. Kare ba wanda Annabi Muhammad ya ce mala'ikan rahama baya shiga gidan da kare yake ko kuma aka ajiye gunki. Amma duk da haka da ya bi waliyan Allah.
Da ya bi waliyan Allah, me Allah ya masa? Da ya bi waliyan Allah, sai Allah ya sa labarinsa a Ƙur'ani. Sunansa gashi, kana cire sunansa ka rage Ƙur'ani. Sai an ce dole a sa karen nan, in ba sa karen nan ba Ƙur'ani ya zama juz'i. Kare fa kawai aka cire. Me ya jawo karen? Saboda ya bi waliyan Allah. Saboda waliye ba abin da ya same su, shi ma da ya tafi da bayan su, shi ma ba abin da ya same da Allah. To idan kare zai bi waliyan Allah ya samu wannan, da Allah idan mutum ya bi waliyan Allah, shi kuma me zai samu? Irin darajar nan ta mutum, wanda mutum ɗin nan ya fi mala'ika kan shi daraja. Dan an tambayi Shehu Tijani, da mala'ika da mutum wanne ya fi? Ya ce a wal basharu afdalu, amma wal malaku shi kuma akmalu. Shi mala'ika kamala ya fi, amma in dai fifiko ne, dan adam ya bai. To abin da ake so gane, wai duk waɗannan waliyan nan dan fafaɗi nan kaɗan kaɗan, dukkansu wanda yake musu madadi shine Shehu Tijani. Na taɓo can kenan. To yanzu mu dawo kusa-kusa, ka duba irin waɗannan waliyai. Ka duba kamar irin Jami'ul Karamatul Auliya na Shehu Yusuf Nabahani, yanda yake kawo waliyai da irin abubuwan da suke. Kamar irin Shehu Ali, kawai wani mutum ne talaka ne ma, yana ta ibada, sai ya ce da Allah malam, kaɗan san mun kaɗan tatsan mun nono a saniyarka. Ya ce masa a sa ne. Ya to ya zama sa. Nan take kawai Allah ya juya saniyar ta koma sa, ta mutu a haka. Ka auna kaman Sayyidi Muhammadu Hafani, wanda ya tafi ƙarƙashin ruwa ƙasa, can ƙasan teku ba, can ya je zauna yake bin Allah da bayan Allah da suke wajen. To ka gane wai madadinsa ba shi duk wannan wayar daga inda ya je cikin kwamfuta Shehu Jani aka jawo masa waya aka jona mai, shi yasa ya tafi ƙasa ya zauna. Ka auna kamar irin.